Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 49. Hajiya ba ta daina kafa musu sharuɗa da dokokin wayo ba har sai da suka jiyo sallamar Anti Farisa da 'ya'yanta suka shigo musu bazata. Nan ma dai kamar an kunna ta ta ci gaba da azarbaɓar zance tana ƙaƙalo magana akan lallai tana son a ƙwato mata Rufaida ta zauna a gabanta. A nan ne ma ya Sheik ya samu damar shiga zuciyarta, tuni ya kalallame ta da cewa yau ɗin nan zai je har anguwar gangare da kansa, ya samu ya malam su tattauna ko don a cika mata burinta na ɗauko Rufaida. Haka ta rinƙa basar da shi ta nuna bata damu da asulwanta da Bukar ba, ita wa Rufaida kawai take ƙoƙari. A zahiri kowa ya fahimce ta, abin da take matuƙar buƙata kenan, ta ga cikakken haɗin kai a tsakanin 'ya'yanta da jikokinta. Bayan fitar ya ce ga wajen aka bar su su uku a gidan suna shirye-shiryen tafiya Abuja, nan duka suka hirarrakin yadda abubuwan gidan zai kasance. Sosai Hajiya Mama ta rinƙa ingiza zuciyar Hajiya Jasmine akan ta dage ta tsaya akan tarbiyyar su na Zili, tana ta kafa mata misalai masu mugun kashe jiki. Ta ce in aka koro 'yarki a gidan miji akan bata iya girki ba ko kulawa da gida ba, abin kunyar akan ki zai ƙare ke kaɗai ba, su waɗanda suka lalata miki su suka sangarta su suna can daga gefe, sai dai ma su zage ki su ce ke ce baki iya tarbiyya ba. Don haka tun wuri ki raba gidanki da masu aiki, ki bar yaranki suna yi suna sabawa da shi, ki zamto ke ce mai saka doka akan tarbiyyar yaranki ba wasu na daban ba. Gata kam ai mun nuna musu oya gata, wani gata ne ba mu nuna musu ba, to wallahi kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Hajiya Jasmine ta san hakan duk gaskiya ne, amma amsawa kawai take don ta san akwai babbar cakwakiya a gaba. Ta yamma za a ce Sinazili da take ɗaukar kanta so hai ta dawo da karatunta na medicine Najeriya, to gwamma ma Kiyan bai fi wasu tsirarun watanni ya rage masa ya kammala komai nashi a can ba. Shukura kuwa ta san za a ɗibi 'yan kallo da ita wajen koyon aikin gida, musamman ma girki. A ranta sosai take hasasho yiwuwar babbar ruguntsumi, don tabbas a rubuce yake ba zai taɓa yiwuwa a kwashe lafiya da Sajiya a Dada a can Abuja da waɗannan sabbin tsarurruka da Hajiya Mama take so ɗin ba. Haka dai ta yi shiru ba ta furta harsashenta wa kowa ba, haka ma Anti Farisa ba ta nuna musu ta san wani abu game da abin da ya afku da Rufaida ba. Daga ta ɗaya ɓangaren kuwa Zara da ƙyar ta takura Aina'u akan ta zauna a gidan. A hakan ma bayan ta amshi kuɗaɗe masu yawa na kusan kimanin miliyan 1.5 a kyauta don su sasanta. Wannan karan ba ƙaramin zulmar da zuciyar Aina'u ta yi ba, ko irin kushe nan ma da ta saba yau ba ta yi ba, zallar zugi da gamman ingiza kantu ruwa ta dinga yi mata. Tana kuma ɗora ta kan hanyar mugunta mafi tsauri. Ita kuwa Aina'u da ke zuciyarta matuƙar arziki yake da shi, sai bai ɗauke ta wani lokaci ba ta yanke hukuncin karɓar hakan. Tuni ta na'am ta kuma amince da dukkan shawarwarin da Zara ta tsiro mata da shi na ɗaukar tsatsauran matakin rama wulaƙancin da mijinta Mufrad yake mata. Zara kuwa duk wata hanyar da za ta bi ta nuna wa Aina'u cewa ta gama da zuciyar Imad sai da ta bi. Haka ta bar Aina'u da jin tausayin kanta da cizon yatsa. Hakan ya sa ta kuma mugun saka ranta akan tabbas ala Zaran ce da ta raina za ta iya saita mata shi. Bata damu ba tunda an ce blackmailing ɗin shi kawai za su ɓata mai suna, ba sai an kai ga zuwa wajen bokan ziɗin ba. Cikin kwana 2 kacal Zara ta maida ta wata shashasha, don akwai wani turaren da take bata a kan tana yin hayaki da shi zai cire mata tsoro. Alhalin bata sani ba shine Tasirin filan ɗinsu laƙani ne da boka ya ba su na asirin mallaka, don ita kanta Zaran ta san ba lallai ba ne Imad ya aikata iya abin da suke so ɗin ba. Boka ya riga ya gaya musu cewa muddin Imad yana sallah kuma yana kiyaye addu'a, ba dole ba ne aljanunsu suna cin galaba a kan shi a kowane lokaci. Ɓangaren Yashik kuwa sosai hankalinsa ya so ya kasu kashi biyu a kan lamarin shi da ɗan uwansa, don ko da ya isa ƙofar gidan ranar almajirai kawai aka haɗa su da shi, waya ce masa ya malam baya nan. Sahunsa uku yana zuwa, daga bisani suka ce mai wai tafiya ya malam ɗin yayi. A haka har ya gaji ya bar unguwar, bai samu damar ganawa ko da da Umma Hadiza ba. A ta fannin Hajiya Gwaggo ma abin babu sauƙi, don sosai suka ɗaga hankalinsu suka burkice fushi da suka ga har an ci kwana 2 da dawowar Zaidu amma bai zo musu Abuja ba, tsabar fushi. Hakan ya sa dole Hajiya Jasmine ta biyo jirgin dare tun a washe garin ranar ta da Abuja. Mufarad kan babu abin da ya dame shi da borinsu a gidan, asali ma ba ta su yake ba, haka za su neme shi ya zo su yi ta surutun sa su gama tas yana jin su, sai dai ya kaɗa kansa ya fice, amma bai taɓa ce musu uffam ba. Aina'u da yake matuƙar buƙatar ta a jikinsa na ɗaya. Na lura wai ta ya lura tana fushi da shi, share kan shi yayi banza da ita, bai ƙara neman ta ba bare su. Imad ma babu abin da yake yi kwana biyun nan face 'yan nazarce-nazarce a kan tuggun da Zara ta ɗora shi a kai na batun 'yar uwarta Aina'u. Abu ne wanda yake ganin zai fi masa komai sauƙin warwarewa, amma sai ya ga wai har yau bai iya furta ma Mufrad ɗin ba, gaba ɗaya ya rasa ta inda zai soma tunkarar shi da wannan batu. Kuma daɗin daɗawa har yau tunanin Rufaida bai ƙyale shi ba. A ta ɗaya fannin zuciyar shi kuwa Malak ce da take matuƙar buƙatar taimakonsa akan komawar ta Kano. Kusan kowane lokaci sukan yi waya da shi mai tsawo. In ba su haɗa a wayar ba to a gidansu ranar sai wuni suna hirar Rufaida. Ita ma sosai hankalinta ya kwanta ta samu nutsuwar fahimtarsa, musamman da ta so gane cewar Rufaidan nan ta musamman ce a cikin zuciyar shi. Bayan kamar kwana 3. Ƙarfe 10 na safe Malak ta sauko cikin black abaya, Allail ya sha kwalliyar stones. Ya mata matuƙar kyau, fuskar ta ba komai daga fauda sai kwalli, ta tarar da kowa da na falo. Dr. Mehra ne yake ya ɗago kansa yana ta kallonta a fakaice ba tare da ta lura da hakan ba. Tana isowa gabansu ta rusuna ta gaida su. Da faffaɗan murmushi ya amsa da cewa lafiya alhamdulillah, cikin jin daɗin yaren da ta mishi, duk da ma ya san ba sanyi take ba. Haka ta juyo ta gaida mahaifiyarta cikin ladabi, sannan ta nemi waje ta zauna kusa dab da shi da ke ita ma can 'yar lelen shi ce. Dr. Mera ya kalle ta ya ce, "Mama na, yau za ku je a yi canjin kwas ɗin ko?" A ɗan shagwaɓe ta ce, "A'a baba, ni fa na Anti Mira." Ni fa na Anti Mira ta yi saurin tsare ta da wani mugun ido cike da hantara ta ce, "Ke fa me bayan har an gama shirya komai naki?" Shiru Malak ta bata ce uffam ba, ta banda haɗe ranta da ta yi. Dr. Mera ya ce, "Kan naki ya daina ciwon?" Da sauri ta ce, "Eh baba, da na bacci ya warware." Straight Anti Mira ta ce, "To tashi ki je kicin ki ɗauko abincinki." To ta ce, sannan ta nufi sama tana taka a hankali. Har ta isa sama ta buɗe kicin ɗinsu ta shiga. Warmers ɗin da ke kan kitchen table ɗin ta hau bubbuɗewa, wani white color plate ta ɗauka ta hau saka abincin a ciki. Tana gama zama Dr. Mera ya juyo ya kalle ta ya ce, "Malak, mai nake ji wajen mahaifiyarki wai ba za ki school a nan ba?" Ta ce, "Baba, abin da nake so na faɗa kenan mama ta tsare ni. Baba na ce tunda ban samu a nan ba, me yasa ba za a canja min makaranta ba? Kawai ni zan koma wani wajen." A hankali ta ce, "Ga Kano nan Abi. Na fa duba BUK su ai ba su ƙare screening ɗinsu ba ma.
Da mugun mamaki yanayinsa ya ce, "Kano kuma? Ba me yasa sai Kano?" Anti Mira da ke hararar su duka ta ce, "Shirme mana, ai na faɗa maka tana so ta je can sabida Imad ya ce zai je Kano." "To wallahi ki mai da hankalinki, in gaya miki, karatu ne za ki yi ba saurayi ba, ke me ma kika sani?" Haɗe rai sosai Malak ta yi don ta tsani a rinƙa gwada mata hakan akan Imad, hakan yana lalata mata zuciya. Ta lura kowa dai so yake ce tana bin Imad bini-bini ne dan kawai an gan shi kyakkyawa mai aji, hala za ta ce tana son shi. Hakan yana mata ciwo. A ranta ta san Imad yana matuƙar burge ta, amma bata taɓa sako zancen soyayya da shi a zuciyarta ba. Ita ko da za ta yi soyayya ma sai dai a ce ta faɗa wa wancan yayan su kaftin ɗin, don har ga Allah ta fi son soja saboda yawancin novels ɗin da take bibiya na star sojoji ne suke bala'in burge ta. Dr. Mera ya shiru yana jin su suka hau musu akan Imad tare da mahaifiyarta, don sam ta ƙi amincewa da akan Imad take son zuwa Kano. Ƙarara mamanta ta ce sam ba haka ba. Da hawaye shaɓe-shaɓe a idanunta ta tashi ta nufi ɗakinta cikin fushi tare da sauƙi ajiyar numfashi. Dr. Mera ya juyo kaɗan ya ce ma Anti Mira, "Me ke faruwa ne kike takura yarinyar nan?" Bayani ta yi mashi a kan hirarrakin da ta ji suna yi da Imad ɗin kwana biyun nan, sai ya lura kamar hankalinta ne bai kwanta a kan alaƙar su da Malak ba. Duk tsoronta kai ‘yarta da take ƙarama ta faɗa tarkon son da ba zai amfane ta da komai ba sai raɗaɗin zuciya. Kwafa yaransa ya ce, "Mata kenan," sai ya saki guntun murmushi mai tafe da murmushin fahimtar kowaccensu. Yana da murmushin ya miƙe tsaye ya ce wa matarsa, "Ki daina."